Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin shirin labaran duniya. Shiri da ke zuwa muku kai tsaye daga tashar mu ta Nurul Haq News. A cikin labaran namu na wannan lokaci za ku ji cewa Isra'ila ta kashe ma'aikata uku na ƙungiyar bada agajin gaggawa a Tehran. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi Allah wadai da munanan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a ƙasarsa. Ku gyara zama domin jin cikakkun labaran duniyan wanda ni Kabir Ɗahir zan karanto muku. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi Allah wadai da munanan hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a ƙasarsa ta Iran. Shugaba Masoud ya bayyana harin Isra'ila a matsayin wani yunƙuri na hana Iran gudanar da ayyukanta na diflomasiyya a daidai lokacin da Tehran ɗin ke tattaunawa da Amurka domin tabbatar wa duniya cewa shirin nukiliyarta na zaman lafiya ne. Kamfanin dillancin labaran Iran ta nakalto Masoud Pezeshkian yana cewa gwamnatin Isra'ila ta yi watsi da dukkanin ƙa'idoji da aka amince da su a duniya, inda ya yi gargaɗin cewa yankin ba za ta taɓa samun zaman lafiya da tsaro mai ɗorewa ba matuƙar Isra'ila na ci gaba da kai munanan hare-hare a yankunan. A yayin da suke tattaunawa ta wayar salula tare da shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Mohammed bin Zayed a ranar Talata, Shugaba Pezeshkian ya ce tun a farko ya nemi haɗin kai a cikin gida game da haɗin gwiwa daga ƙasashen waje. Duk da haka, ya lura cewa tare da kisan shugaban Hamas Ismail Haniyeh a Tehran, gwamnatin Isra'ila ta yi ƙoƙari ta hana Iran gudanar da ayyukanta na zaman lafiya. Ya kuma yi nuni da cewa ci gaba da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a Iran, inda ya ce an fara yin hakan ne a yayin da Tehran ke ci gaba da tattaunawa da Amurka don tabbatar wa duniya cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne kawai. Ya yi Allah wadai da wannan hare-hare a matsayin wani yunƙuri na hana waɗannan ayyukan diflomasiyya. A nasa ɓangaren, shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan ya bayyana goyon bayansa tare da ƙasarsa ga gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya kuma ce ƙasarsa tana tattaunawa ta musamman domin taimakawa wajen rage tashe-tashen hankula a yankin da kuma maido da zaman lafiya mai ɗorewa. A gefe guda kuwa, ƙungiyar agaji na Red Crescent ta Iran ta faɗa a jiya Litinin cewa uku daga cikin masu aikin cetonta sun mutu a sakamakon wani hari da jirgin yaƙin Isra'ila suka kai a arewa maso gabacin Tehran a lokacin da suke taimakon waɗanda suka jikkata. Wannan lamari ba wai kawai laifi ne kan dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa ba, har ma da kai hare-hare a kan bil'adama da kyawawan ɗabi'u, in ji ƙungiyar, inda ta ƙara da cewa ma'aikatanta suna taimako a kan waɗanda suka jikkata a gundumar Shahid Bagheri na Tehran. Wannan shi ne dai aƙalla karo na biyu da Isra'ila ta kai wa ƙungiyar agaji na Red Crescent hare-hare. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, ƙungiyar ta ce harin da Isra'ila ta kai ya afka kan ɗaya daga cikin motocin ɗaukar marasa lafiya a yankin na arewa maso yammacin ƙasar, inda ya kashe mutane biyu. A gefe guda kuwa za ku ji cewa wani hari mai ƙarfi daga Rasha ya halaka mutane 14 a birnin Kyiv na Ukraine, yayin da da dama kuma suka jikkata. A gefe guda kuwa za ku ji cewa hari mai ƙarfi daga Rasha ya halaka mutane 14 a birnin Kyiv na Ukraine, a yayin da da dama kuma suka jikkata. Rasha ta ƙaddamar da gagarumin hari tare da makami mai linzami game da jirage marasa matuƙi a birnin Kyiv da safiyar Talata, wanda harin ya kashe akalla mutane 14 tare da jikkata mutane 55. Wannan hari na ɗaya daga cikin hare-haren da suka zamanto mafiya muni tun daga fara wannan yaƙi na gaba da gaba tsakanin Rasha da Ukraine tun a shekarar 2022. Ana hasashen adadin waɗanda suka mutu zai ƙaru, ganin yadda wurare da dama a babban birnin suka sha ruwan bama-bamai a wani gini mai hawa tara.
Duka-duka a nan labaran suka zo ƙarshe. A madadin hukumar gudanarwa ta Nurul Haq News tare da sauran abokan aikin da suka yi sa'ayi wajen ganin wannan labarai sun zo gare ku. Sunana Kabiru Yahaya Ɗahir nake cewa mu huta lafiya.